الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 10 ne ko? 10 ga watan 5 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Ramadana, 17 ne ko? Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana, yau muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta nawa ne? Aya ta 11, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
To wannan ita ce Suratul Baqara. Kuma kafin mu ci gaba da karatu, masu turo karatu suna sanar da ku cewa an fara tura bidiyo nashi a YouTube. Duk wanda ke buƙata zai iya saukewa a wayan shi. Wato in ka shiga YouTube sai ka rubuta Alhassan Lamido. In ka rubuta Alhassan Lamido za ka ga A ta fito. To in ka danna A ɗin nan, a nan ne foldan da karatun yake ciki. Insha Allah kowane irin karatu za ka same shi a ciki. Wannan ita ce sanarwa. To Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin Baƙara, ya ce menene ayarka? Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, wato su mutanen da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma waɗanda suka biyo bayan su, waɗanda duk al'amarin su iri ɗaya ne, in aka ce da su la tufsidu fil ardi, kar ku riƙa yin barna a bayan ƙasa, abubuwan da kuke yi barna ne, abubuwan da kuke yi bai dace ba. Qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, lalle mu masu gyara ne. To kaga abubuwa haka suke tafiya a nan duniya. Ɓangaren zamantakewan ƴaƴan Adamu wai talakawa ne, ɓangaren maluma ne, ɓangaren masu mulki ne, sai kaga mutum yana ta ɓarna kuma da nufin cewa shi gyara yake yi. Wannan abun yana tafiya har tashin kiyama. Ɗan uwa musulmi, idan an ce da su ku daina ɓarna, wato la tufsidu fil ardi, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, lalle ai mu masu gyara ne, muna so mu yi gyara ne. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum, lalle su irin waɗannan mutane, humul mufsiduna, su ne maɓarnata, walakin la yash'uruna, amma ba sa gane barna suke yi, sai ranar kiyama an tsaye da kiyama Allah ya kama su, ranar ne za su gane kurensu. Sai ya ce
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Na. Ya ce
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su aminu, ku yi imani, kama amanan nasu, kamar yadda mutanen kirki tun daga sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sauran mummune da suka biyo su, in an ce musu ku yi imani kamar yadda waɗannan mummune suka yi imani, sai su ƙalu, sai su ce a nu'minu kama amana sufaha'u, ma yi imani ku miƙa wuya kamar yadda wawayen mutanen nan suka yi imani. Wato sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato ana gani sai abin da manzon Allah ya gaya musu. Manzon Allah ko yana gaya musu saƙon Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ashe imani ne yasa suke bin manzon Allah.
Haka nan kuma ya yake gudana tsakanin masu wa'azi. Mutane yau in an ce da su su yi imani da Alƙur'ani, shine littafin Allahnsu, shine littafin Ubangijinsu, maganar Allah ce zalla a ciki. Qalu ki anu'minu, ma yi imani da Alƙur'ani, mu yadda da shi, kama amana sufaha'u, kamar yadda wawayen nan suka yi imani. Wato za a ɗauke ka in dai ka yi imani da Alƙur'ani, ka yadda da shi, kana riƙe da shi, to za a fassara ka a wawa ne kai, baka san abin da kake yi ba. Haka abin da yake faruwa daga nan har duniya ta tashi, haka za a yi ta samu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce a'a, ku mu'minan ƙwarai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ku mai da matani, ku tsaya, ni Allah ni ne zan mai da matani. Allah ya ce ala, ku saurara, waɗanda suka faɗa wa sahabban manzon Allah irin wannan kalma cewa wawaye ne don suna bin manzon Allah, waɗanda suka faɗa wa mu'minai masu bin Alƙur'ani wawaye ne don suna bin Alƙur'ani, Allah da kansa yake humu sufaha'u, su ne wawaye. Walakin sai dai la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka tukun sai ran da kiyama ta tsaya aka kama su. Sai ya ce
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Na'am.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan wa idza laqul ladina amanu, irin waɗannan mutane tun zamanin manzon Allah in suka gamu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin waɗannan mutane a halin yanzu in suka gamu da masu imani masu riƙon Qur'ani, Allah ya ce qalu, sai su ce amanna, ai mu mun yi imani. Wane ne bai yarda da Alƙur'ani ba ne? A'a, sai ka duba kana aiki da Alƙur'ani, ka yarda da shi, ba ka yi wa Allah shirka, wato ba ka haɗa Allah da wani, domin maganar Allah in ka haɗa ta da ta wani ka yi shirka, kamar yadda ka haɗa Allah da wani ne, wato mutum ya zama mushriki. Wannan ma'ana shine ma'anan shirka kenan. To ce a'a, mu ma mun yi imani, waye bai yarda da Alƙur'ani ba? Haka suke faɗa har gobe har jibi. Wato qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka wofanta, suka kaɗaita, suka keɓanta, ila shayatinihim, nan isti'ara ne a balaga, ba shaytanul jinni ba, a'a, wa idza khalau ila ulama'ihim, idan suka keɓanta suka koma wajen malamansu. Nan Allah ya yi aron kalman shayatinu, wato ya fassara malamansu da, domin duk malamin da ba kan Alƙur'ani yake kira ba, ba kan zancen Allah yake kira ba, to su ne Allah yake fassarawa shaytanu ne. To da kalman wa za su kira? Ga saƙon da manzon Allah aka bashi ya zo da shi, da wa za su kira kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ai masu kira, ay yud'auna ila kitabillahi, mutane in za a kira su haka suratul abin nan tace, wato suratul mece Ali Imran tace, yud'auna ila kitabillahi, mutane za a kiraye su ne ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah. To in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka juya zuwa ga shaytanunsu, ai manyan malumansu masu ɓadda su ba kan hanyar Allah ba, qalu, sai su ce ala gafarta malam, inna ma'akum, ku bar gani mun je wajen waɗancan masu imani, inna ma'akum, muna nan tare da ku daram. Kaji abin da suke faɗa, inna ma nahnu mustahzi'una, ko da kuka ga mu tare da waɗancan, izgili muke musu. Malam, kaji izgilancin da ake yi wa masu Alƙur'ani a bayan ƙasar nan. Kaji izgilanci fa da ake wa masu Alƙur'ani, wato a nan ƙasar tamu ma Najeriya tukunna misali. Mai Ƙur'ani ana faɗa masa sunaye daban-daban, ana faɗa masa gashi daidai laƙuba, miyagun laƙuba, saboda an riƙe Ƙur'ani, ɗan uwa musulmi. Wato abin da aka yi da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har yanzu ma shi ɗin ake yi wa masu Alƙur'ani. Sai ya ce
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu Allah kuwa yastahzi'u bihim, ba sun ce inna ma nahnu mustahzi'una ba, izgili muke musu yasa muka je wajen su ba. Allahu Allah kuwa yastahzi'u bihim, yana nan yana ta shirin maida musu izgilancin su zai kona su, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kuma wa yamudduhum, haka Allah zai bar su yayi ta ingiza su fi tughyanihim, a cikin ƙetare iyakansu, Cikin ɓatarsu ya hana su gane alƙur'ani ɗin, wato ya amahuna, suna tafiya suna ɗimuwa suna makance, fala yubsiruna alqur'ana fa yahtadu bihi, ba za su tsaya ma su kalli qur'anin ko su tuna da shi ballantana su shirya da shi ba sai ran da suka gamu da Allah. Yace
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
na'am Ula'ika, irin waɗancan mutane waɗanda Allah ya fassara su yanzu, alladhina ishtaraw dalalata bil huda, su ne suka zaɓi ɓata a madadin shiriya. Domin alƙur'ani Allah ya tabbatar mana shine shiriya. A farkon sura nan tana ce hudan, shi shiriya ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. To an kawo musu alƙur'ani, duk abin da wanda aka kawo masa alƙur'ani ya bar ƙur'ani kuma ya ɗauki wani abu, to ɗan uwa musulmi, wannan mutumin ya zaɓi ɓata ya bar shiriya. Allah ce ula'ika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, waɗancan su ne waɗanda suka zaɓi ɓata a madadin shiriya, suka ɗauki ɓata suka bar shiriya. Allah ya ce kai famata barabihat tijaratuhum, wa irin waɗannan mutane kasuwancin su bata yi riba ba. Ɗan uwa musulmi, ina kasuwanci ya yi riba? Allah da ya haluce ka ya zaɓa maka littafin da yake so ya kawo maka, kace bai maka ba, bari ka ɗauko wani. Malam, ka zaɓi wata. Malam, kasuwancin ka ko bata riba ba, sai ka je kiyama zaka gane wannan kasuwan ba ta da riba a gare ka. Ai fa ma rabihat tijaratuhum, kuma wa ma kanu muhtadina, ba su kasance a bisa shiriya ba, don shi littafin shine shiriya, inji Allah. Sai ya ce
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Allah ya ce ga misalin irin waɗannan mutane, mathaluhum, misalin waɗannan mutane, Allah yake so ya ba da misalin su, ka mathalin ladhi istawqada nara, kamar mutumi ne da ya hura wuta a cikin duhu, kuma wutar ya hura don ya ga abin da ke gefensa, ya amfanu da wannan wuta, ya kare kansa daga abin da zai gani wanda ba shi da kyau. So shine Allah yake so ya misalin waɗannan mutane da irin wannan mutumin. Ya ce mathaluhum, misalin su, ka mathalin da zai tauka da naran, kamar misalin wanda ya hura wuta ne, falamma aba'at ma haulahu, lokacin da wutan ta haska abin da ke gefensa, ya ganta, zai amfanu da ita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken nasu, ya kashe wannan wutan, wa tarakahum, sai ya bar su fi zulumatin, a cikin dubbai, la yubsiruna, ba sa gani. Yan uwa musulmi, ashe kenan irin mai wannan hali Allah ba zai bar shi ya gane alƙur'ani ba. Wannan ɗan haske da ya hura wuta alƙur'ani ne, kamar zai gane shi, Allah sai ya tafiyar da hasken nasu ya basu a cikin duhu, ba sa ganin gabansu, ba sa ganin bayansu. Allah ya hana su saboda mugun kullin su, Allah ya hana su su gane alƙur'ani. Domin dama Allah ya ce duk mai irin wannan mugun hali, Allah ya ce mu da kanmu sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilina. Allah sa amizani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce irin waɗannan mutane masu mugun ɗabi'a irin wannan, sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, ni da kaina zan shiga tsakanin waɗannan mutane waɗanda suke girman kai ba da dalili ba da tsakanin ayoyi na, ba za su gane su ba. Kaga mu a hali yayi muni, ɗan uwa musulmi, haka za su tafi lahira, in ji Allah. Da na shiga tsakaninsu da ayoyi na, su waɗannan waɗanda ya takabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa, su ne kuma sun yadda littafin ubangijinsu. Wa in yara kulla ayatin la yu'minu biha, idan sun ga kowace irin aya wacce Allah ya kawo musu ta mu'jiza ne ko ayan alqur'ani ne, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Wa in yaraw sabila rushdi la yattakhiduhu sabila, kuma idan sun ga hanyar shiriya an ce musu ga abin da Allah ya ce, la yattakhiduhu sabila, ba za su ɗauki wannan hanya a matsayin hanyar ƙwarai ba, sai su yi watsi da ita.
In yarau sabilal ghayyi, Allah ya ce da sun ga hanyar bata kuma an ce a'a ga abubuwa daban-daban an bar Qur'ani, yattakhiduhu sabila, Allah ya ce sai su riki wannan shine hanyar ƙwarai a wajen su. Zalika bi annahum kadzabu bi ayatina, abunda yasa Allah ya shiga tsakaninsu da ayoyinsa, Allah ce saboda sun karyata bi ayatina, ayoyinmu, wa kanu anha ghafilina, sun kasance sun rafkana da littafin Allah, ayoyinmu alƙur'ani, ba sa kallon alƙur'ani, ba sa karanta alƙur'ani, ba sa zama a fassara musu alƙur'ani su zancen Allah su. Wannan rafkana ta tabbata in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allah bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruna. Yace summun bukumun umyun.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah ce summun sun kurumce, wato ba su jin gaskiya, ba su jin ayoyin alkur'ani, bukumun sun bebance, ba sa iya karatun alkur'ani, ba sa iya bin dokokin Allah, umuyun kuma sun makance, fahum su la yubsiruna, ba za su riƙa ganin gaskiya ba balle su bi ta. Kawai la yarji'una, ba za su komo daga batan su ba, haka za su zama akan wannan bata. Sai ya ce
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Ya ce Wancan misali shine misalinsu na farko, kamar za su gane, Allah sai hana su ganewa saboda mugun hali, saboda mugun ɗabi'a da suka ɗauka akan masu littafin Allah. Ya ce to au ka sayyibin minas sama'i, ko kuwa misalinsa na biyu ka sayyibin minas sama'i, kamar ruwa ne mai hadiri a sama, fihi a cikin hadirin zulumatun, akwai dufe irin hadiri mai dubin gaskiyar nan, wa ra'adun, ga tsawa a cikin wannan hadiri, wa barqun, ga walƙiya. Iya tsoro dai an haɗa shi, domin ɗan adam yana tsoron wannan tsawa, yana tsoron wannan walƙiya, kada aradu ta kashe shi, iyakan abun tsoro kenan. Allah ce to misalinsa na biyu kenan, au ka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'adun wa barqun. Allah ya ce da sun ji irin wannan rugugin tsawa da walƙiya, yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, wato minas sawa'iqi, saboda wannan tsawa. Me yasa suke sa yatsunsu su toshe wannan kunnuwa? Allah ya ce hadaral mauti, don tsoron mutuwa, domin aradu kisa take yi. Ashe munafukai irin waɗannan masu mummunan ɗabi'a, idan sun ji ayan alƙur'ani kamar aradu take a wajensu. Idan sun ji ayan alƙur'ani an ce musu Allah ya ce, wato sai su ji kamar walƙiya za ta zo ta ɗauke su gaba ɗaya. Wato ba su buƙatan a ce musu Allah ya ce, ba su buƙatan a karanta musu littafin Ubangiji su ne alƙur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkara yakaduna yasquna bil ladina yatluna alaihim ayatina qul afa unabbiukum bi sharrin min dhalikum, ya ce annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bisal masir. Allah ce irin waɗannan mutane idan ana karanta musu ayoyinmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, to duk wanda aka karanta ayoyinmu, Allah ya ce duk fiskokin mutane, ta'arifu fi wujuhil ladina kafaru munkara. Duk wanda aka karanta alkur'ani ya ji ransa ya ɓaci, ya ji hankalinsa ya tashi, Allah ya ce fiskan kafiri kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka gane mugun ƙi a fiskokin waɗanda suke kafirai, ba ma ƙin kawai za su tsaya ba da ɓacin rai in sun ji ayan alƙur'ani. Ya Kaduna yasuna billazina yatluna alaihim ayatina, suna kusa ma su danki waɗanda suke karanta musu ayoyinmu, ko su ɗaure su ko su kashe su. Jama'a, ku ji abin da yake faruwa, ɗan uwa musulmi. To kaga abubuwa malam kamar dai yau aka yi shi, ɗan uwa musulmi. Dubi abubuwan da ake wa almajirai yau, ana bin su tsangaya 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 tsangaya. Kaga wani malami yana cewa koran nasu ma ya saba wa dokan Najeriya gaba ɗaya. Kaga ba a bi dokan Allah ba, ba a bi dokan Najeriya ba. Amma ko menene, Allah shine mai maganin sa. Wato ai mutane ba su da ƙarfi, ƙarfi sai dai Allah. Idan mutum daidai yayi a haka, to shikenan zai gane daidansa. Idan mutum ya san da gangan yayi, to zai gane kurinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji yadda ake ta bita da kulli malam.
Dama ai kafin ma wannan mummunan ciwo ya shigo mana, wanda ya hana kowa da kowa da karatun boko da karatun allon da karatun Arabiya da jami'o'i duka, wannan a sanadiyan wannan cuta gaba ɗaya an rufe. To amma target ɗin dama ai kafin ma wannan ciwo ana ta barazanan za a hana almajirai, za a kore su. Yan uwa musulmi, haka ne. To yanzu kaga sun samu abin da za su yi amfani da shi. Amma wani malami a Kano yana cewa fa to fa a jira Allah. Lalle a jira Allah subhanahu wa ta'ala, babu shakka a jira Allah, saboda Allah ya fi kowa kishin wannan littafi nasa. Don haka ɗan uwa musulmi, kuma ya kamata a ce mahukunta ba haka ya kamata su yi ba. Ai kullum kun ga ana musu misali da Goodluck. Goodluck Kirista ne, amma kaji sai da ya gina makaranta 100 da wani abu na allo, ya gyara musu, ya sa ilimin zamani a ciki, ya kawo musu abinci a ciki, komi ana musu, malam.
150.
150 makarantar allo ya gina, malam. Kuma aka ɗauki malamai masu karantarwa aka kai su, aka gyara musu abubuwansu, ake ba su karatu. Idan an yi karatun allo, to shikenan sai a dawo kuma a musu na zamani, sannan a koya musu sana'o'i. Saboda mi? Su ma 'yan Najeriya ne. Masu mulki, almajirai na 'ya'yanku ne da jikokinku, kuma 'yan uwanku 'yan Najeriya. Bai kamata a musu walakanci ba, walakanci ya kamata a musu ba. Goodluck wato ba musulmi ba ne, amma ku dubi abin da ya yi, sai da ya gina makaranta sama da 100 ta allo, su je su yi karatun allo. In sun tashi ga malaman zamani an kawo musu a karantar da su malam karatun zamani, sannan a kawo masu koya sana'a su koya musu. Da Allah akwai abin da ya fi wannan kyau? Yan uwa musulmi, akwai abu wanda yanzu bai taimaka ba?
Ya taimaka.
Kaga ya taimaka. Kuma shi Kirista ne. Kuma ku duba, bai yi wa Kiristoci haka ba, bai gina ka makarantar Kirista ba. Yi ƙwarai da gaske, malam. Ku duba ku gani wannan, ku auna wannan abun ku gani. Amma yanzu har buga ƙirji ake cewa ai almajiranci ya ƙare.
Haka suke cewa.
Eh, almajiranci ya ƙare daga yanzu. To ya ƙare a wajen ku, amma wajen Allah bai ƙare ba. Saboda babu shakka, ba shakka mu muna jin ƙarfin jiki a jira Allah. Eh, tabbas a jira Allah subhanahu wata'ala. Ai gyara zarafinsu ya kamata a yi, a gyara musu zarafinsu. ‘Yan makarantar allon nan fa ‘ya'yanmu ne, ‘yan arewa kuma jikokinmu ne da ‘ya'yanmu, kuma ‘yan uwanmu ‘yan Najeriya, koma ba ‘yan arewa ba ne. To sai a zo wace hanya ya kamata. Ai kaga da a Kano an ɗauko kowace tsangaya sai a je a gina mata hall, ana kai musu abinci da mai da komi, ba maganan bara, sai su yi ta abin ɗinsu. Lokacin ko Shekarau ne ko wane ne dai an fara wannan abubuwa. To haka ya kamata ‘yan uwanmu, wato masu mulki, haka ya kamata ku yi. In kun yi haka, bayan haka ma kuna da lada wajen Allah, kun yi taimako kuma kun taimaki rayuka ‘yan uwa musulmi. Wato wannan shine abin da ya kamata a yi, a zauna dai a duba. Muna ba da shawara muka a matsayin mu dai na almajirai, muna ba da shawara a zauna a yi tunani a ga yaya za a yi a inganta wannan karatu. Domin duk wanda ka je yau, malami a Izala yake, malami a ɗariƙa yake, malami a Shi'a yake, duk inda malami yake wanda ake gadara da shi, sai da ya karatun allo yau, kuma da shi yake gadara, kuma shi ya taimake shi kowane irin ilimi da ya yi. Yan uwa musulmi, wannan karatun Alƙur'ani ɗin, in ka ji tahajjudin da shi ne, in ka ji kaza da shi ne. To don haka abin da ya kamata yan uwanmu masu mulki, wato a biyayyan da muke muku, muna ba ku shawara, wato a zo a zauna a ga yaya za a yi a inganta wannan al'amari. Idan kun inganta, kun inganta ƴaƴanku, kun inganta ƴan uwanku ƴan arewa, kun inganta ƴan uwanku, shikenan sai a inganta abun nan. Ku malamai ku zo, abin da ake yin nan kuskure ne, a zo a gyara, ga yanda ya kamata a yi, ga yanda ya kamata a yi, sai a kawo tsarin da ya kamata wanda zai dace da zamani, sai a tafi da shi. To in an yi haka an yi taimako. Amma in an yi haka a ji tsoro kada zalunci ya shiga ciki. In zalunci ya shiga ciki, Allah baya bari. Don haka shawarar mu kenan mu, Allah Ubangiji ya agaje mu. Menene karatunka? Wallahu Allah muhidu bil kafirina, Allah mai kewayewa ne ga kafirai. Kafirai fa irin waɗannan gabar da yamma, kudu da arewa, wato ta ko'ina suka bi Allah ya kewaye su. Domin duk inda za ka rayu, in ka rayu za ka mutu, kuma in ka mutu ka koma wajen Allah, kuma za ku game da Allah. Ashe kenan a kewaye kake ta ko'ina. Sai ya ce,
يكاد البرق يخطف
Muje, muje, muje.
وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce ya kadul barku, wannan walƙiya yana kusata, ya haɗafu absarahum, ya fauce idanunsu. Al'adan walƙiya idan ta haska za ka gani, idan ta koma ta yi duhun nan kuma to rashin ganin ka sai ya fi na farko.
Gaskiya.
Malam kuji, wato wannan ƴar walƙiyar kamar dai suna za su gane Qur'ani, Allah sai ya sake hana su, ya tafiyar da walƙiyan su koma cikin duhun su tsulum. Malam, ba su gane darajar Qur'ani ba, ba su gane wanda ya aiko shi ba, ba su gane wanda aka aiko daga Jibrilu ba, ba su gane wanda aka kawo ba Annabi Muhammadu, sai su ta tafiya a ɗimuwa kawai. Kawai in ka riƙe Qur'ani komai za su iya gaya maka, sun manta da girman Qur'ani din. Dan uwa musulmi, ashe ya kadul barku, wannan walƙiya na kusata, ya khadafu absarahum, ya fauce idanunsu, ya ƙwace ganin su daina gani. Kullama aba lahum, ko da yaushe walƙiyan ya haska musu walai mashaufihi, sai su fara tafiya a ciki. Wa iza azlama alaihim, idan walƙiyan yayi duhu a kansu, Allah ya janye walƙiyan nan, duhu ya dawo, kamu sai su yi tsaye, ba sa ganin gefe da gefe, ba sa ganin gaba da baya, ba inda za su taka. Malam kaji inda za su mutu a wannan halin duhu shine za su mutu, inji Allah. Qamu walau sha Allahu, to da Allah ya ga dama irin waɗannan masu munafurci, la zahaba Allahu bi sam'ihim, ko da zahaba bi sam'ihim, da Allah sai ya tafiyar da wato kunnen nasu, ya zama ba ma kurunta na isti'ara ba, na haƙiƙa, ya zama ko an kira ba za su ji ba, Allah ya toshe kunnuwan toshewa na haƙiƙa. Wa absarihim, idan Allah ya ga dama fa sai ya nane idanun su koma makafi, sai an musu jagora, ba ma na isti'ara na aro na rashin ganin gaskiya ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, ku daina ganin ba zai iya ba, ala kulli shay'in qadirun, a bisa dukkan komi Allah mai yawan iko ne. Idan ya ga dama ai duniyar sai ya makantar da ita gaba ɗaya. In ya ga dama ya tsame masu masa tawayen nan, ya makantar da su, ya kurumtar da su, ya zama ba sa gani ba sa ji. Ya ce,
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na. خطبوا أسارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يتي يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. يا ku mutanen duniya, ibudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, wahiduhu wa la tushriku bihi shay'a, ku kadaita shi, kar ku hada shi da komi, kar ku hada shi da kowa a wajen bauta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Babu mai jayayya ai. Akwai mai jayayya? Allah shi ya halicci kakanninsa, ya halicci iyayensa, ya halicce shi shi kansa. To ga abin da yake so ya rage naka. Tunda dai ka yarda shi ya maka wannan aiki, allazi khalaqakum, wannan dai da ya halicce ku, to dole ku yarda sai shi abin da yake so. Walladina min qablikum, ba ku kaɗai ba, shine ya halicci waɗanda suke gabanin ku ma kafin ku ku zo, ɗan uwa musulmi. Da Allah ku ji iko da ƙarfin Allah. Wala allakum tattaquna, Allah ya ce yayi haka ne likai tattaqu azaballahi, likai tattaqu nara jahannama, don ku kare kanku daga azabar Allah, don ku kare kanku daga wutan jahannama tun a nan duniya ba ku mutu ba. Amma in an je lahira fa babu kintsi babu gyara, magana fa ta kare, sauran Allah ya kama kawai. Sai ya ce,
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Na'am.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Ya ce,
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, allazi ja'ala lakumul arda firashan. Ba ku gane Allah ba da ya ce ibudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum ba?
Ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku ya kuma halicci waɗanda suke gabaninku ba. In ba ku gane shi ba, har yanzu yana ƙara muku bayani, ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasar nan a matsayin shimfiɗa. Da Allah, duk mai gadaran gini, duk mai gadaran gida mai kyau, akan ƙasar Allah ya yi shi. Duk mai gadaran noma yana samun amfani, akan ƙasar Allah ya yi shi. Duk mai gadaran shi ɗan kasuwa ne, ya je wannan gari, ya je wannan gari, shi ya tara dukiya, akan ƙasar Allah yake yawon nan. ‘Yan uwa musulmi, ko akwai inda ake zuwa ba ƙasar Allah ba? Duk mai gadaran mulki, komin ƙarfin mulkinsa, ‘yan uwa musulmi, akan ƙasar Allah yake mulkin nan. In mai gadaran sarauta ne, akan ƙasar Allah nan da yake gadaran yake mulkinsa. ‘Yan uwa musulmi, idan ma kai talaka ne, kai nan kai nan, a dai kan ƙasar Allah ne, in ji Allah. Shi ne wanda ya sa muku ƙasar nan firashan, shimfiɗa, ku yi gini, ku yi kasuwanci, ku yi kiwo, ku yi gidajenku, ku yi duk abin da za ku yi. Kuma ga ta nan Allah ya ajiye muku ita, ita ake nema, sai an nemi gireda a zo a karta ta wai za a yi hanya da ita, ba ta taɓa cewa wayo Allah ba. Masu tono don su je su gina gidajensu, a yi ta tonawa a yi rami. Masu neman kuza a ƙasa a yi rami, a yi ta karta ta. Ƙasar nan dai Allah ya shimfiɗa ta, ya ba mu ita, ba ta taɓa cewa wayo Allah ta gaji ba. Ashe wannan tarko ne Allah ya yi. Duk abin da kuke yi ne akan ƙasar Allah ne, inji Allah. Ja'ala lakumul arda firasha was samaa bina'a, kuma ya sanya muku sama, ya haluce ta, ya ɗora ta a sama da ku bina'an, a matsayin rufi. Ga ta nan ya tsaye da ita. Yumsiku samawati wal arda anta yumsiku sama an taqa alal ardi illa bi izni. Ya riƙe ta don kar ta faɗo akan ƙasa. Idan Allah ya ga dama sai ya sake ta ta zo ta danne mu, ina za mu kai ƙara? Wannan ai kun ga bai wanda Allah ya mana kenan. Kuma sannan ya sanya sama nan, ga ta nan ya ajiye ta, ya seta ta, ya ce duk shekara ta sako mana ruwa mu yi shuka mu samu abin da za mu ci. Malam, kun ji aikinta. Ashe yan uwa musulmi, Allah ya riga ya kama mu ta kowane ɓangare. Ya rage saƙon da ya yi shine littafinsa, shine maganansa. Mu ko mu karɓa, mu ga menene a ciki yake so mu yi, menene baya so a ciki mu bari. Alƙur'ani ya zama manual ɗinmu, kamar littafi na sabon mota ko na mashin, a duba a ga ina ne ya lalace a gyara. Haka alƙur'ani yake a wajen musulmi, ɗan uwa musulmi. Don haka alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was samaa binaa. Saboda haka fala taj'alu lillahi andada. Tunda kun yadda Allah Wa anzala minas sama'i ma'an, bayan saman ya yi ta kuma ya saukar da ruwa daga sama.
وأنزل من السماء ماء.
Wato bayan ya saukar da shi, fa akhraja ko bihi minas thamarati rizqan lakum.
به من الثمرات.
Da ruwan ne Allah ya fitar muku dukkan tsirrai, ‘ya'yan itace daban-daban. Ku shuka shinkafa, ku shuka alkama, ku shuka gero, ku shuka dawa, ku shuka maiwa, duk ta tsira. Allah ce da wannan ruwan nawa ne na yi wannan. Ashe kenan ba mu da dalili, mun yadda wannan Allah shi kaɗai, babu wanda ya sa masa hannu, kuma har gobe mun yadda, kuma da shi muke aiki. A'a, littafinsa ne kurun bai isa ba ya yi magana. ‘Yan uwa musulmi, ya yi kaɗan bai isa ba. Ashe kenan mutane fa ana cikin kuskure, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya fito da kayan tsirrai da ruwan nan rizqan lakum, ay ta'aman lakum, ya zama abincin ku, abinci gare ku. Wato saboda haka Allah ya ce to tunda kun yadda Allah shi kaɗai wannan, to fala taj'alu lillahi andada, kar ku yadda ku sanya wa Allah kishiyoyi kuma. Wato a hukunci ne Allah ba zai iya yi shi kaɗai kamar yadda muku wancan abubuwa shi kaɗai ba. A hukuncinsa ne ba zai iya yi muku shi kaɗai ba, sai kun sanya masa kishiyoyi. Ashe yan uwa ana cikin kuskure. Tunda haka ne fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu wanda zai iya muku irin wannan abubuwa sai dai Allah. To ashe in kun sa masa kishiya, to lalle ku za ku game da shi ranar kiyama. Sai ya ce
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
na To, ‘yan uwa musulmi, Allah ga abin da ya faɗa, duk dai abin da yake faɗan nan dai saboda littafin ne da ya aiko mana.
Yace in kuma kun ga, wa in kuntum, idan kun kasance, fi raibin wa shakkin, kuna cikin kokonto da shakka, mimma nazzalna, daga abun nan da muka saukar, shine Alqur'ani. Da Allah kun ji fa. Allah yake cewa in kun kasance kuna cikin shakka da kokonto, mimma nazzalna, daga abun da muka saukar ɗin nan, shine Alqur'ani, kuna ga bai muku ba, kuna ga bai ishe ku ba, tsarinsa bai muku ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce to fa'atu bi suratin min mislihi. Ku ajiye Qur'ani, ku je ku zo da sura guda ɗaya min mislihi, irin kwatankwacin Alqur'ani. Sura idan za ku kawo ta, kar ku rubuta da alifun ba'un ta'un, domin wannan harufa ne na Alqur'ani. Ku je ku yi harufa ko irin na China nan, ku yi birkita wani abu ku ce shine alif ɗinku, kada ya kama da na Alqur'ani, domin abun na ƙage ne. Yanzu ku je ku ƙago, ku gano yaya za ku samu alifun ba'un ɗinku, kar ya yi kama da na Alqur'ani. Da haka har ku haɗa shi zuwa ya'un, kar ya yi kama da na Alqur'ani. Da shi ku haɗa kuma yanda aka haɗa harufan Alqur'ani nan guda 28 ne. Duk Qur'ani izu 60 ɗin nan harufa 28 ne, sai dai a jona wannan da wannan, a jona wannan da wannan, a jona wannan da wannan, a yanka wannan da wannan, da su aka yi Qur'ani guda 28. To ku ko ku je ku nemo naku harufan wanda ba su yi kama da na Alqur'ani ba. Idan kuna shakkan Alqur'ani da muka saukar, ku haɗa kuma ku je ku ƙero naku ayan, ko Allah ce sura ɗaya ma, domin da sura 10 aka fara ta gagara. Allah ya ce am yaqulu naftara. Allah ya ce ko suna ce Annabi Muhammadu shi ya ƙirƙiro Ƙur'anin nan, ya ce qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin, ka ce musu su je su ƙirƙiro surori guda 10 irin Alƙur'ani, wato muftariyatin, wanda suka ƙirƙiro su suma in sun ce Annabi ne ya ƙirƙiro Ƙur'ani, ai ba za su iya ba. Daga nan sai aka dawo aka ce to a zo da sura guda ɗaya. Wannan tahaddi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, su zo da sura guda ɗaya, suran ma su ne mafi ƙanƙanta, ko wal asri, ko idza ja'a, ko inna a'tainakal kautsara. Su nemi dukkan su, su kaɗai ne Alƙur'ani masu ayoyi guda uku uku, duk sauran sun wuce uku uku, kuma su ne masu harufa kaɗan, su ne masu kalmomi kaɗan. Dukka sauran surori sun wuce wannan, su ne ƙanana. To daga ciki su ma su buga a cikin wal asri ko iza ja'a ko kuma inna a'taina, su buga su gano kuma daga cikin su wacce tafi karanta. To in sun gano wacce tafi karanta, to sai su kawo irinta. Allah ya ce ya yarda. Eh, ƙwarai da gaske. Su kamo wayannan surori, su ne ƙanana, suka fi kowace surar Qur'ani karanta, harfan wa kalimatan wa ayatan, su ne mafi kankanta. Don haka da aka buga sai aka samu wal asri, ai inna a'tainakal kautsar ta fi su karanta, ta fi su karantan harufa, ta fi su karantan wato kalmomi daga ciki. Sauran ma wal asri da iza ja'a sun wuce ta a kalmomi, sun wuce ta a harufa, nasu ya ɗara. Don haka dai a taƙaice a cikin Alƙur'ani daga Bakara har Nasi babu ƙaramar sura kamar inna a'tainakal kautsara. To ka ce musu su zo da ‘yar wannan ƙaramar suran ma irin Ƙur'ani, amma komi na ta karye na kama da Ƙur'ani, kamar yadda China suka yi wa Turawa, suna da ABCD. China sai suka je suka ƙago wani abu mai kafan kwaɗo caka-caka, sai su ce shine A ɗinsu. Su nemo wani abu mai ciki haka, su zana haka kai da gindi, su ce shine B. Bature ma bai isa ya karanta ba. To wannan shi ake kiransa ƙage. Su je su ƙago kalmomi irin wannan, su ƙera ƙaramar sura, shi ita ce inna a'tainakal kautsara cikin Alƙur'ani. In kuntum fi raibin mimma nazzalna, idan ku mutane kuna shakkan abin da muka saukar a Qur'anin nan, to ku je ku ƙero sura kamar inna a'tainakal kautsara. Kuma idan kun zo kawo ta, wa da'u shuhada'akum, duk manya-manyan maluma ka shuhada'akum, manyan maluma da kuke ganin za ku bi tsarin su, masu ilimi, masu komi, ku tara su, ku samu dai ku kago irin wannan sura karama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne shuhada'akum, ku kira shuhada'akum, wato in kuntum sadiqina ko Min dunillahi, wa'inda ba Allah nan ba duka Allah ya yarda da aljanu da komi.
min dunillahi.
Yace qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi hadha alqur'ani bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira.
bimithli hadha
Annabi ka gaya musu ma kar ma su fara, da aljanu da mutane Za su taru akan su zo da misalin irin alƙur'anin nan. Aljanu masu ilimi, mutane masu ilimi, ba irin wannan su na gefe ba, a'a, sai masu ilimi, a tara aljanu da mutane, farfesosi masu ji da kansu. Allah ya ce a kan su zo su kirkiro irin alƙur'ani nan. Allah ya ce la tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da misalin alƙur'ani ba, domin alƙur'ani zancen Allah ne. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashin aljanu yana taimakawa mutane, sashin mutane na taimakawa aljanu, Allah ya ce wallahi ba za su iya kawo misalin Qur'ani ba. Ashe kenan ba abun da ya rage mana illa mu ɗauki alƙur'ani shine manual ɗin mu kawai mu yi aiki da shi, ranar kiyama mu je da shi har gaban Allah. Domin duk abun da kai aiki da shi ranar kiyama za ka je da shi. Dukkan littattafan nan da Allah ya aiko, a Taura, Injila, Sufi Ibrahim, Zabura, kowanne alƙur'ani sai an zo da shi gaban Allah. Allah ya ce ya kuka yi da wannan saƙon nawa? Shi za a tambaye ku. Allah bai san komai ba sai shi. Ashe ɗan uwa musulmi ba za su iya zuwa da wannan sura guda ɗaya ba. In kuntum sadiqina, idan kuna da gaskiya, kuna shakka cikin alƙur'ani na, to ku zo ku zo da ƙaramin suran nan. Sai ya ce
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
na na Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Yace fa in lam taf'alu, annabi Muhammad, idan sun kasa kawo wannan ɗan ƙaramar sura, walan taf'alu, har abada ba za su iya kawowa ba. A wani gun ma da Allah ya ce fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayat wa da umman istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmillahi wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimuna. Idan sun kasa kawo wa'annan surori, ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa musu, to ku yi sani kai annabi Muhammadu, ku musulmi mariƙa Qur'ani, ku yadda fa'lamu annama unzila bi ilmillahi, ku yadda kawai an saukar da Alqur'ani da ilmin Allah ne, ba da ilmin aljani ko dan adam ba. An saukar da shi bi ilmin lahi, da ilmin Allah. Kuma daga nan ku tabbatar wa Allah ilaha illahu, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Babu mai tsara doka ya ce ga abin da nake so in an yi a shiga aljanna, ga abin da bana so in an aikata a shiga wuta, illa huwa, sai dai shi Allah. To yanzu Allah ke tambaya mu, fa hal antum muslimun? Yaya ku kuka gani, za ku miƙa alƙur'ani wuya ko ba za ku miƙa ba? Za ku yadda da shi ko ba za ku yadda da shi ba? Shine fa hal antum muslimuna. Ashe kenan ƴan uwa musulmi ba za su iya kawo wannan ba. Wa da Umar sadatun min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu, idan sun kasa kawowa, walan taf'alu, har abada ba za su iya kawowa ba. Kawai fattaqun naral lati wa quduha an-nasu wal hijara, kawai ku ji tsoron wannan wuta allati wa quduha nasu, wanda makamashinta mutane ne, wal hijaratu, da duwatsu kaman kol irin na jirgin na zamanin gargajiya, kaman irin shi ake hura wutan da shi na lahira. Yan uwa musulmi, to ku ji tsoron wannan wuta wanda wa quduhan nasu, makamashinta mutane ne, wal hijaratu, da kuma wato duwatsu. Wannan wuta duk bala'inta, Allah ce uiddat lil kafirina, an tattala ta ga kafirai ne, an yi tanadinta ga kafirai ne. Musulmi shi bai shiga, musulmi ya haɗa shi da wuta? A'a, ai shi musulmi ne zai shiga wuta, za a ƙona shi a masa babbakan kaza. Kai banda mahaukaci, ka taba jin kazan da aka babbaka ta rayu? Ka taba gani? Duk kazan fa da aka babbaka ta, ƙaryata ya ƙare, ta tafi kenan.
Ta tafi.
Wai amma musulmi yana buga ƙirji, ai za a musu babbakan kaza a wutar. Allah ya ce uiddat lil kafirin, kafiri ne kawai zai shiga wuta. Musulmi ba abin da zai, in kaga wanda ke cewa musulmi a lahira ya shiga wuta, ƙarya yake, munafurci yake wa Allah, ba musulmi ba ne. Musulmi bai shiga wuta kwata kwata, yan uwa musulmi. To idan musulmi ya shiga wuta, to Allah kenan bai mana gaskiya ba kenan. Eh, Allah bai yi gaskiya ba kenan. Musulmi bai shiga wuta. Idan ma kaga wanda kuke sallah kuke komi, ka gan shi a wuta ranar lahira, ranar ne ya bayyana maka kafiri, ƙarya yake, munafurci yake wa Allah. Munafiki ko wuta zai tafi. Ashe ƴan uwa musulmi, ita wutan nan musulmi baya shiganta. Kai su musulmi ma ai la yasma wa hum anha mubaduna.
La yasma'una hasisa.
La yasma'una hasisaha, ko motsinta ba sa ji a lahira.
Musulmi. Wahum anha mubaduna, kuma su dangane da wuta an nesanta su gaba ɗaya. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wahum anha la yasma'una hasisa wahum anha mubadun.
وهم فيما اشتهت أنفسهم.
Kuma babu an nesanta su daga wannan wuta. Kuma Allah yana cewa wa hum min faza'i yawma idin aminuna, su daga firgitan wannan na bala'in wannan abu, su musulmi aminuna, suna cikin aminci.
وهم فيما اشتهت أنفسهم.
Ashe in kaga musulmi yana cewa zai shiga wuta a masa babbakan kaza, ya shiga ya gani, ba zai fita ba. Ita aljannar lahira, aljannan Allah in an shiga ba za a fita ba. Wutar ma kar a yaudare ka, in an shiga ba za a, dukkan su gidajen dawwama ne in ji Allah, hum fiha khaliduna, hum fiha khaliduna. Shi ɗan uwa musulmi, Allah ya yo mana saƙo, ya ce inda bai yo saƙo ba, bai turo mala'ika Jibrilu da wannan alƙur'ani ya kawo annabi Muhammadu ba. Allah ya ce ranar lahira idan ya kama mutane zai sa su a wuta, za su ce wa Allah dakata, dakata Allah. Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadilla wa nakhaza. Dakata Allah, kar ka samu a wuta. Kai ka san akwai wuta, akwai azaba a lahira, me ya hana ka aiko mana da wani manzo ya zo mana da ayoyinka? To ƙarya ta ƙare, Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga ayoyin Alƙur'ani. Wannan magana ba hali a faɗa wa Allah ita, Allah ya tube wannan igiyar. Su ce laula arsalta ilaina rasulan, ka san akwai azaba a lahira, me ya hana ka aiko mana rasulan, wani manzo, idan ya zo ya karanta mana ayoyinka, fanattabi a ayatika, sai mu bi ayoyin naka, mu yi abin da kake so, mu bar abin da baka so, min qabli an nadilla, tun kafin mu kaskanta, wa nakaza, mu walakanta, gashi za mu shiga wutan jahannama. A ashe Allah ya riƙe, ya tuɓe wannan igiyar. Don haka abin da ya rage mana kawai mu duba alqur'ani, washi menene Allah yake so a masa, mu duba alqur'ani menene Allah baya so a masa. Magana ta kare. Ka yi wa kanka hisabi, kana zuwa Allah ya maka alƙawarin aljanna, baka buƙatan taimakon kowa. Allah Ubangiji ka saba cikin wannan lokacin yayi ko?
Eh.
To sai kenan sai mu dakata a nan. Abin da muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka samu dace daga Allah a cikin wannan sura dai, wato ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya da kuma maƙotanmu ƴan uwa musulmi, ƙasashe maƙotanmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Matsalar mu iri ɗaya ne, wannan kame-kame da kashe-kashe, Allah ka ɗauke mana. Wannan tsoro da ka samu a ciki, Allah Ubangiji ka cire, ka kawo mana aminci. Allah muna roƙonka wannan matsatsi, rashin abin yi, Allah wannan matsi da ake ciki da yunwa da komi, Allah ka cire wannan abu, ka kawo mana wato walwala da wadatan arziki ya Allah. Allah ka buɗo mana ayyukan yi, ka buɗo mana albarka alƙur'ani. Allah muna roƙonka kuma wannan cuta da ta watsu a duniyan nan ya Allah, da ka jarrabi mutane da ita, don kowa ya san akwai Allah. Wanda bai tsoron Allah ma ya san akwai Allah, mai tsoron Allah ya tabbatar ya san akwai Allah. Yau ka duba gwamnatoci, mutane sifiliyan fararen hula, da ana tsoron Allah yadda ake tsoron corona, da mutane sun zama 'yan aljanna, babu tantama. Yau ka duba, dubi hukumomi yadda suke tsoron corona, dubi sifiliyan fararen mutane yadda suke tsoron corona, dubi yadda maza suke tsoron corona, dubi yadda mata suke tsoron corona. Ina ma da Allah ana masa wannan tsoro.
Gaskiya.
Amma nan da an samu aljanna babu tantama ai. Haka alƙawarin Allah yake. To Allah muna roƙonka ka ɗage mana wannan cuta. Waɗanda suka kamu Allah ka ba su lafiya. Mu da ka kare Allah ka daɗa ba mu kariya, Allah ka kare mu daga wannan mummunan cuta. Allah ka ɗage ta a wannan ƙasashe namu na Afirka, Allah ka ɗage ta a wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah Ubangiji ka ɗage ta a duniyan baki ɗaya albarka Alƙur'ani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.